Thunder Blowers Online TV.
Top Age on the
Thunder Blow.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a shirinmu na iya ruwa da kai. Shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne wanda muke tattauna muhimman batutuwa waɗanda suka jibanci al'amuran yau da kullum, sha'anin tahiyar da gwamnati ko kuma turka-turka ta harkar siyasa, mu koma bakin mu dama domin su yi sharhi ko kuma fashin baki. Manufa wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da muke tattaunawa. Za mu yi tattaunawa kai tsaye yanzu da bakonmu Ahmad Abubakar Maradun, kuma za mu tattauna da shi akan canjin gwamnatota da muka samu a level na sama da kuma mataki na jihohi, da kuma abin da ake sa ran al'ummar Najeriya da jihar Zamfara a keɓance su sama na sauyi na al'amuran da suka jibanci salo na mulki da tahiyar da gwamnati. Sanin kowa ne dai a Sanata Bola Ahmad Tinubu an rantsar da shi, kuma yanzu shi ke saman kujerar shugabancin Najeriya. Kuma a nan jiha mun samu sauyi inda Dauda Lawal na jam'iyyar PDP aka rantsar da shi a matsayin gwamnan jihar Zamfara, wanda ya karɓa akalan mulki hannun gwamnan da ya fice, gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun. Akwai expectations ga mutane, musamman in ka dubi muna a matakin jiha, mutane sun yi abin da sun kai la'akari da cewa suna da wani shauƙi wanda ƙila ba su gamsu da tsarin yadda aka tayar da salon gwamnatin ba, da kuma abin da suka tunanin yanzu shi wanga da an kaya aka zaɓa ya yi domin ƙila ya kawo sauyi bisa ga tsarin yadda aka tayar da gwamnati shekara 4 da muka fito. Haka a sama, kowa ya sani dai irin matsaloli da suka dabaibaye tsare-tsare, wato policies da suka jibanci mulkin Buhari, da kuma wahala wadda al'umma ta sha nan ɗakin. Babu abubuwan da mu tattauna ba, musamman matakin da ya ɗauka na ƙarshe na maganar canjin kuɗi a Najeriya, da kuma abubuwan da dai irin dai ababen da ke nuna cewa al'umma sun gaji da tsarin gwamnatin ta Buhari, da kuma shauƙin da suke da shi na sabon sauyin gwamnati yanzu, kuma da expectation da suke da shi ga gwamnatin Bola Tinubu. An kai muna maka barka da shigowa a wanga shiri. Sunana Anas Sani an kani zan je akala wannan shiri tare da abokin gabatarwa ta.
Saratu Muhammad.
Kuma kai tsaye za mu shiga cikin wannan tattaunawa. Ranka ɗin zan fara. An samu canjin sheƙa a sorry, sauyin gwamnati a level na sama. Buhari ya ajiye mulki, kuma Bola Ahmad Tinubu ya shigo yanzu shi a shugaban ƙasa mai ci a hali yanzu. Kuma a bari mu fara a level na sama. Me kake tunanin zai iya faruwa differently na sauyi wanda 'yan Najeriya za su iya samu ƙarƙashin Tinubu, wanda ƙila zai bambanta gwamnatin shi da gwamnatin Buhari in terms of policies, in terms of salo na mulki, da kuma ma combination na mutanen da zai shugabanci da su, la'akari da historical antecedent na shi Tinubu da abin da shi Buhari ya bayani?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa la udwana illa ala zalimin. Ba ni tunanin za a samu wani sauyi mai yawa ga abin da ya shahi yanayin siyasa. Saboda ai kaga party guda ne. APC dai APC ce. Kuma ko a cikin gwamnatin Buhari, Tinubu ya yi tasiri, tunda kana ganin mahi yawan ministocin da ke da tasiri nashi ne.
Haka.
In ka ɗauki ɓangaren ayyuka wanda yake sun ya komi abin nan. Za ka dai ga
Kuma shi a major pride na Buhari ayyuka, infrastructure.
Yes, don haka kana ga kaga yanzu idan ka ga kila bai dawo da wasu daga ciki, don ministan da kaga bai ɗauko ba daga can cikin gwamnatin Buhari, musamman wanda shi ya ba sai, to kila yana da wanda hishi.
Ko yana da wani personal issue
A'a, kila yana da wanda hishi ga aikin da yake so a yi mai. Ai ita siyasa tana da wani abu, ba wai lalle in kun riga kuna siyasa guda da mutum, personal issue bai hana in ya san kana da potential ya aiki da kai.
Haka.
Tunda kana ganin ko wanda ya yaƙe ka, in kuka dawo kuka zan party guda, sai ka dawo kana mai yaƙi kuma. Ba mu ta faru gare mu kuma bai yadda take kowa ya gani.
Haka.
Amma abin da nake ganin zai iya faru, nake ga hangen zai shirin faruwa, yadda ka san an yi mulkin cabals na Buhari, to za a yi mulkin cabals Kware ku.
ƙarƙashin Tinubu. To me ya hujjarka?
Yawwa. Dama shi Tinubu ko can shi ai daga baki ne ya faɗi he believes in teamwork. Wannan kalmar ta teamwork ai wata kalma ce ta cabals.
Extension ne na cabals.
Dama shi ya cabal ɗin. A team ya zan team shi kayan abu ba kai ma ka yi ba, kai iyaka dai shugaba kake kuma kai kai. Kada in ka lura da yanayin kirke za ta da ƙarfin jiki ne da lahiya ta. Ga yanzu baya bayan ga Buhari kusan da zai taya kamar ma shi lahiya.
To iya zan Buhari yadda yake, an koma an maishe shi kawai sai wanda ya yi. To balle Tinubu da ake ana ganin yana da raunin jiki hakan ga. Na uku, yanzu kaga
Amma dai ina so ka bambance mana cabalism din da zai faru yana da bambanci da irin na Buhari. Don because ana tunanin shi ko da yana teamwork kuma yana da cabals din, kuma he has demonstrated result sadda yana gwamnan Lagos.
Yana da bambanci.
Kuma kamar yadda kai halatta yanzu, the same members na cabals din shi sun hidda kansu exceptional ko a gwamnatin Buhari.
Zaka ji, wato bari in gaya ba wani abu. Ni har gobe ina ganin ai ko Buhari kuskuren da muka yi shine mun yi mai hukuncin sa da gwamnatin soja. Ya yi gwamnatin soja yana ɗan shekara 40 da wani abu. 40 da wani abu. Ga jini a jika, kan nan ga ƙarfi na soja da menene. Ka gane? Kuma an yi amfani da technocrats a cikin mulkin, ƙwararrun mutane.
Ƙwarai ku.
Cikin ɗan lokaci kaɗan sai ka ga result. Sai mun ka ɗauki cewa wannan abin da ya shekara 40 da kusan yana ɗan shekara 40.
Zai iya zuwa 70.
Yanzu ya sake su a shekara 70. Shi a babban kuskuren da muka yi. In ka cire shekarun da Tinubu ya yi da bakin gama Gwamnan Lagos zuwa yau shekara nawa?
Gwamnan Lagos. Kusan 21.
To shekara 21, ai mutum duk shekara 5 sai ya canza. Shekara 5 duk sai an ga tsufa ya fara fita gare ka. Don haka ni ban ce ba zai yi performing ba. Amma ka sani yana da rauni bisa ga yadda yake da. Kuma yanzu waɗanda za su yi take advantage na rauni ne su ne waɗannan da a kusa gare. Makusanta ne waɗanda za su yi forming wani cabal. Ƙila in ba ya hatara ba ya na Buhari haɗari. Saboda tun kayan mu yanzu misali yan APC Zamfara. Mu tun kayan ya zama shugaban ƙasa mun san wa mun san yadda yake tafiyar da abubuwa ne na siyasa te. Yana da heavily yana dogara ga mutanen da su ke kai mai ke kusa da shi. Bai cika hitowa waje ya gano haƙiƙanin abin da ka faruwa ba.
That is a weakness kuka identify.
Warai ko. Warai, ni dai ana identify wannan. In kan lura da abin da ya faru gare mu 2019. Ya yi taka rawa, amma ya taka ta ne on behalf of wasu. Su ma wasu on behalf of wasu bai sani ba an kawo shi sita. So irin wannan matsalar za ta faru gare mu. Kan yanzu nan shekaran jiya ko jiya ake gwado hoton mata ta ta zanna wurin meeting na gwamnan CBN da abin. Kaga akwai alamun matsala. Nan ba mu taɓa ganin haka nan ba. Kuma duk duniya ba a haka nan ba.
Eh, amma is it a policy meeting ko private meeting ta yi da shi?
Ko private meeting ne, bai yiwuwa shugaban kasa ya zauna da gwamnan banki da MD na NNPC da vice president.
Misali.
In fact, inda vice president duk yake, in ba irin sakataren gwamnati ba da chief of staff da yake da bai da chief of staff, kila yana ganin acting chief of staff ne ta yi wannan wurin.
Matar shugaban ƙasa. Amma dai da Tinubu cikin meeting ɗin ko?
Da shi mana, shi to ai shi ya ɓannat a yau da ma ba da shi ba ba ku da. So irin waɗannan abubuwan da su suka nuna cewa kenan dai akwai waɗanda za su dinga gudanar da wasu abubuwa behind the scene. In ba mai sa'a ba da Buhari.
Subhanallah.
Yes. To ni dama ga tunani na, duk sadda mai mulki ya saki ragwama ta ga wasu, to da waya a cimma abin da ake so yadda aka so ne.
To. So yanzu kai you are looking at issue na teamwork on the opposite side of the divide.
Yes.
To, yanzu mu dawo a matakin jiha. What do you expect differently?
From this government.
Ita ma wadda ta shigo. Domin yanzu an samu sauyi a federal, mu bugu biyu ne, kuma ga sauyi a matakin jiha. So me kake tunani in ka dibi 4 years sorry, mulkin da Matawalle ya yi, da kuma yadda abin da ya faru a 20 zaɓen 2023, da yadda ga gwamnatin ta shigo, me kake tunanin za mu iya samu differently?
To, shi bambancin wannan gwamnati da ta Matawalle, kusan gwamnatin Matawalle shekara ta 4 ina undergoing transformation.
4 years ana transformation.
Shekara 4, ƙwarai ku. Ai kai ma ka sani. Ko kowace shekara zai taura wani abu sabo, za a zo da har tun yana PDP, PDP ma tun ana tare da wani, a aje wani, a ɗauka wani, a aje wani, har aka shigo APC, a shigo a garwaye, a yamutsa, har aka kawo haka. Don haka duk kusan shekara 4 ɗin kwaramni ya cika tare da su da rashin stability na government. Whether we like it or not, that is the truth. Kuma abin da ya kawo mai wannan matsalar, to irin wannan matsalar shi ma Dauda da ya sami ta.
Shi ma?
Eh.
Tafa.
Abin da nake fahimta, yes, ai kaga muna magana ce ta gaskiya ni mai Abin da hujjata, lokacin da ya shigo kasa wannan wurin na faɗa cewa gwamnatin su ba ta da capacity.
Eh, shi ne na ce miya. Shi Matawalle.
Yes, gwamnan lokacin. Kuma ta tabbata babu capacity. Kuma ba wai ne ba ne, shi haka ya samu kai ne because an ba shi mulkin ba tare da shiri ba. Kuma su waɗanda ya kamata su taho su a yi takara da su ga lokacin kewaye da shi Don an ka samu mulki su samu mukamai don su kawo ci gaba ga jiha. Ga lokacin ba su yi tunanin yana iya zama gwamna ba, don haka ba a samu capable hands around him ba. Sai ɗora ɗauko mutane from nowhere. Daga ga wanga yana can ba yana yaron wani Abuja, ai mai commissioner. Wanga yana can yana sambaga tai, an ɗauko shi, ai mai commissioner. Wanga yana can kila ma ga Facebook ya san shi, ya mai commissioner. To irin wannan ba yadda za a yi ka samu gwamnati ta yi performing. Shi yasa ya ta samu matsala, ya ta samu matsala har tsawon. Shi yasa mun kai tunanin lokacin da muka haɗa da Allah ya kaddare ya koma, mu kawo sauyi within. Shi yasa muke mun ware ku kuma dole ne ai sauyin, dole na yi, saboda yanzu an kawo mutanen da adda capability wanda ba za su saki ido wai tunda suna da stake.
Wanda za a garwaya
Wancan gaba ɗaya sakin namu an kaga ko frustration in muna muke da ƙarfin zuciya, mu will be even frustrated da siyasa. Amma da ke Allah ya mana ƙarfin zuciya, sai zan ba mu zama frustrated ba, we continued. Now shi kuma wannan ma yana fama da irin wannan capable hands din. Duk da yanzu it will be too early kai judging nashi, tunda bai dai naɗa team ne na gwamnati ba. Yan waɗannan da ya kakkafa waɗannan makaraban ba, ni ba da ganin sample ɗinsu ya isa a yi making valid conclusion.
Na.
Amma inda su zaka making inda su zaka dibawa ka ce kai mai hukunci, to akwai matsala.
as foundation, Wanda fara
Kwarai da gaske, a ƙwarai ku. A yanzu akwai waɗanda cikin su ƙwarai zai yan akwai over qualification, kasan zai over qualify. Yanzu misali, ya yi appointing chief of staff wanda yake he was two time commissioner, ya taɓa takarar gwamna, ya yi aiki wurare da dama, ɗan boko ne na ƙwarai, ya san mulki. I know him luga. To amma apart from him, wa za ka ɗaukowa ka auna shi daidai da mukamin da an ka aza shi wurin? Ban ce ma wai bai da capacity ba. A'a, capacity daidai da inda an ka aza shi. Abin da tsahi ka cewa koko bai ɗaukar masaki.
Subhanallah.
Ka gane ko? Wato mutane in muna maganar capacity sai su ta shirme, suna ɗaukar cewa look haka yi tunanin yanzu ina maganar capacity wurin kana da PhD a siyasa ka zo ka ce min kana da capacity da ka PhD.
Wani ya
No, ba shi capacity ba. Ko kakkai tunanin dan ka ga wani bai iya ka ta secondary school kawai kare, an saka shi ga siyasa, an bashi mukami, ka ce bai da capacity. Ba shi aka duba.
To me aka nufi?
Abinda ake nufi da capacity a siyasa da kuma mulki shine mutum yana da gwargwadon ilimi nashi wanda zai iya karantawa, ya rubuta, ya fahimci abin da ya karanta, kuma ya iya bayyana ma wani abun kuma ya fahimtai. Kaga ya samu assimilation na knowledge a zuciya ta, ko da ko bai zurin karatu ba. Kuma iya magana, kai da kanka baka cewa wannan bai sa abin da ke magana kai ba. Ka gane? Kan nan yana da experience na cikin abin da ke gudana wanda ake cewa gwamnati, ba na waje ba. Mafi yawan mutane duk waje ne suke kallon gwamnati. Structure ta gwamnati ma ba su san ta tahiya ba. Kawai an ce ma mutum a mai special, kamar kowa zai iya so a mai special advisor ko commissioner. Amma commissioner kala biyu ne. Akwai kwamishinonin da ke buƙatar wata ƙwarewa a wasu fannona, akwai kwamishinonin da ba su buƙatar wata ƙwarewa. Amma ku waɗanda ba su buƙatar wata ƙwarewa ta musamman, to suna buƙatar wanda shi kuma yana da siyasa ga jiki ne, kuma yana da masaniya ga aiki, sai ya to sai ya haɗa. Don dole shi ita gwamnati za a yi blend tsakanin siyasa da ilimi.
Da ilimi.
Ka gane? Don a cimma abin da ake so a cimma. To in an ka samu mutum yana kuɗi, yana da siyasa da ilimi, ko yana da experience kawai na wani wuri daban, ka gane? Idan ya faɗo cikin system na jiha, bai may not perform.
Haka.
Saboda tsarin jiha, yadda ake gudanar da jihohi ko a jihohin da ba yake. Yanzu misali, in ka ɗauko wani mutum daga Kaduna, ka ce zo ya ma tsari Zamfara, wala ba zai yi nasara ba.
Kaduna. Gaskiya.
Saboda system ɗinsu ya zama established, sophisticated, kuma ba a yi tampering da shi ba, yana nan yana tafiya tun sanda an ka tsara shi akan tsari na system ɗin asali. Mu kuma da an kai mu sabuwar jiha da mun ka taho, akwai waɗanda sun kai wancan kalar da system ɗin gaba ɗaya lalace. Sai zan mu muna da namu culture daban, duk da Kabi tana da bambanci da Zamfara ga yadda aka gudanar da gwamnati.
Ƙwarai ku.
Don haka in ka tafi wata jiha yanzu ka ji an ce an wawa da special assistant, babban mutum da wallahi.
Amma munan kaga
It's technically based. It's supposed to be technically based.
Special assistant ba.
Amma mun nan ne in ka ji an ce an wawa ne special assistant, to dan siyasa na ya shi ma ya samu abin da ci. Kaga akwai bambanci.
Nai amma DG za a ga cewa demotion ne.
To.
Amma in ka take Kaduna DG status din
Ka gani? Kan nan yanzu akwai, a yanzu Sokoto in tana da DG ma kala biyu gare su. Akwai career DG, akwai non career DG.
akwai non Career, ƙwarai.
To amma mu ba da wannan, duk mun politicizing na wannan abubuwa. Kuma politicizing din of the worst scenario. Za ka ga mutumin da bai ma san aiki ba, bai taɓa aiki ba, ai mai DG. Kuma ana so ya performing daidai da permanent sakataren da ya shekara 30 yana aikin gwamnati, ko kuma 25 yana aikin gwamnati. Ka gane? So ka kalubalen da wannan gwamnati ita ma za ta san ma da sam ne in ba ya zama careful ba.
Don matsala ta tsakani da Allah, ya ci zaɓe, amma ko da ci zaɓe bai da team. Babu.
Duk wannan zuga da
Har ba malam ya saka ma zukutin ɗin gwamnati wasa ne, wasa ne. Ha kawai don kana da wasu 'yan mazauna Abuja sun je, kila mutum ya aiki a Abuja, to ya kusa abin da muka yi nan ne. Ko a'a, wani kawai ya ta can ya yi karatu ne, yana ganin dai lokacin adawa ya zo, balle ma babu su guda nawa ne. Tun da yanzu cikin team ne da ka cire kwamishinoni da wanda za a kwamishinoni ba, akwai local government din in an ka ce za a raba, za a kotu local government kwamishina, wala akwai local government da in ka zanna, in dai tunani za ka yi abinda aka ce ma kwamishina, tun na yi kwamishina, na ka kwamishina, to sai ka mamaki wai ba cikin su tuwa za a in dai aiki Ƙwarai ku one drive, saboda ita PDP ai ba, look Anas, ba babu fa PDP da farko yanzu, saboda kakka ɗauki cewa duk waɗanda na zaɓi Dauda yan PDP ne, kowa ya san da wannan ƙarya ce.
Waɗanda ka bi ne din. A ƙwarai ku.
Babu PDP da fara. Abinda an kai shine ƙuri'a an ka jewa. Kasa akwai bambanci da tsakanin ɗan siyasa da ɗan takara.
Ƙwarai ku.
Ɗan siyasa shi yana da aƙida, yana da jama'a, kuma zai tsare ta ko ba daɗi. Shi ko ɗan takara duk inda zai samu a jewa mai ƙuri'a ya ci zaɓe yana komawa. To ɗan takara na an kai ba 'yan siyasa ba. Takara ce an kai ba siyasa.
To dole ɗan takara ne ba ɗan
Siyasa ce an kai, wai takara ce an kai ba siyasa ba.
To mu je tambayar ki, Hajiya.
Ranka daɗe, zan so in ji ra'ayinka dangane da zargin da mai daraja gwamna Dauda Lawal ya yi cewa gwamna Matawalle ya yi awon gaba da kadarorin gwamnati da kuma wasu muhimman asset mallakar gwamnati. Kana ganin daidai ne a ce gwamna ya fara fitowa ya fara zarge-zargen wanda ya gada?
To wani bi ka san yana daga cikin ayi rashin abin da ke yes.
Experience da ake magana.
Saboda shi ya yi an yi ne ko kuma ya yi, ko in ce team din nashi ya yi ne bai tsoron abin da ya ga an yi can baya. An yi kin lokacin da mutum ya zo 2019, mutane ne sun ta kawo waɗannan maganganu har ni an Na sani.
Wannan zargin gwamna ya shi da baki.
Ai har ni an zanna na an ce na ci biliyan 2 ko biliyan 2 ko biliyan To ka ke ga waɗannan irin maganganun na Sabatarai, kowa ya ɗauko ya jiha, ke ga kamar an ya iska ana yin su ne, sai a gani kamar wani abin ƙwarai ba ne.
Biliyan 2. CBN.
Amma ai da dan ka zo ka ce wane ya ci kaza, wane ya ci kaza, ba shi a tabbacin ba. Don su kwantar da hankalinsu, ai akwai waɗanda na yi aiki ga can waccan gwamnatin ta wuce ta Matawalle, wanda su ne in transition committee, irin su Malam Wakala. Su suka yi waɗannan, wasu daga cikin su suka yi waɗannan maganganu, suka ce an ci kaza, an ci kaza, ko da su an ka ci ma misali. Ka gani? To da kila sun koya gare su, da sun yi guiding nasu abin da ya kamata su faɗi. Tunda su ba da sun ka ce an ci kaza, an ci kaza, an ci kaza, aka kare dai babu wani abu da aka kawo wanda a evidence na ce an ci ko ba kawo komai ba, aka ce an dawo ci. Don haka in dan wani ya zo yanzu ya ce an ci kaza, an ci kaza, ni duk wannan bai damu. Amma ina ba sai ga ba wata magana ba ce don an saba yi.
Eh, to amma
Ba wata gwamnati da ta wuce face wadda ta taho bayan ta ta zarge ta da wani abu.
To amma implication da ake kallo shine is wanga abu shi al'umma ke buƙatar su ji abin da mutum
Ai shi ne ka so in kai ka. Ni kawai shawarar da zan ba Gwamna shine ya tabbatun duk waɗannan abubuwa, in ma wani bincike ne aka yi can on the background, ya ci gaba da su, ya ban wahal da kai ne.
Dauda.
Buhari shugabanmu ne, mu mun ka zaɓe shi 2015, 2019, amma da ya taho 2015 ya tsere wannan, duk daga ya ce Jonathan ya ce, duk daga ya ce Jonathan ya kaza, gwamnatin Jonathan PDP ta kaza, sai da ɓata shekara 4 bai kulla wani abin ƙwarai ba. Sai da shekara 4 ya zambai da bakin magana na cewa wane ya kaza, wane ya kaza, yes. Sannan ya dawo an ka dan samar da railway da wasu abubuwan da aka yi da tituna da ake yi nan da Abuja Kano Express, duk da baya ne ciro su. Amma can da tsaya yana wannan Blame game bai kawo wani abun a zo a gani ba.
Blame game ɗin.
Kai ni tun da ba yanzu ba wai an ci har Dauda ya declare yana da miliyan 9, trillion 9 ba, inda gaske ne maganganun da eh har gaskiya ne yana da trillion 9.
Ai, maganganun da ke yawo kenan ba mu
Ni wallahi in ni da trillion 9 ni zan gwamna, to ne na san ba a zara kuɗi lahira, ka gane ko ban iya ce su ko da an kara masa shekara 100 duniya.
Trillion 9.
Ya zaka ce su? Don haka ni in ni ashi ko magana bai kawai cikin trillion 9 ɗin nan, tunda dai da kai ne ya faɗi an yarda cewa Zamfara is the poorest state in Nigeria, tana cikin jihohin da ada talauci. To ya sai hidda zakatin zakat trillion 9 is about, I think is about 225 million or billion.
Hey.
Kaga 225 billion suna mu da baji biyu. Kawai ya tabbatun wani ya taho kawai ya sa kuɗin nan na zakka. Yes, ya taimaka. Ai Zamfara an ce fakiriya ce ko?
Eh, ƙwarai ko.
Akwai sectors ɗin da ka ɗauka zakka, misali ɓangaren ilimi, ɓangaren lahiya da welfare. Ah, sai ba a ko gane muna cikin talauci ba, shikenan ba, ai zakka ce.
Kuma inda ke za su re.
Sannan ai Asalin zakka ba ga baitul mal jiha aka tata ba.
To ya ta ko inda hidda zakar bana.
In magana ta tabbata.
In ta tabbata, 29 trillion ɗin nan kawai ya hidda zakar su, ya kai su zakat board, sai a yi budget da su. Shi kenan ma an wuce wurin.
Duk ya yi wangan.
Duk yana maganin matsalar da zakar take shi. Zakka ce kawai.
Gaskiya.
Ya hutar da kai ne da wani tsayacin shi.
To yanzu daga cikin jawabin da shi gwamna ya yi alƙawarin zai ba harkar tsaro muhimmancin da ya kamata, da harkar ilimi da kiwon lahiya da kuma ma harkar job creation, wato samar da ayyukan yi. Na mu ɗauki matsalar tsaron nan. Mun sha tattauna ta a ɗakin gaba adadi. Daga lokacin gwamnatin Kuta Abdulaziz har wannan da ta ƙare. Ina ganin dai duk abin da ya kamata a ce an yi a gwamnatance na kai ƙarshen matsalar nan, in za ka kyautata ma shugabannin nan zato, physically sun yi. To yanzu kai in za a tambaye ka, menene kake ganin ya kamata a ce Dauda ya fara da shi wanda kila su wayancan ba su yi ba ko kuma ba su yi shi daidai yadda ya kamata ba, domin a samu a ƙara samun stability da tsaro a jihar Zamfara, in abun a ce yanzu zai nemi shawarar ka ne?
Eh, in zai bi shawara ta, abu guda ne zai ci bayi ya kai biyu.
To.
Abu na farko shine ya tsaya ga kai ne.
Ya aka tsaya ga kai?
Yawwa, ka san nan na sha faɗa ma Mutawalli tun kafin mu haɗe da shi. Cewa ya hutar da kai ne, ya ba ɗaukan ma kai ne don magaji da nishi. Kowa ya san harkar tsaro jurisdiction ne na federal government. Ita adda soja, ita adda kowa. Maimakon a zo ana kara idan kana son gobe su riƙa ma ko ka koma fatin suka ci zaɓe. Sai kai shiru, mutanen ka na cutuwa, baka magana inda matsala take. Ka gani? El-Rufa'i APC ya kai. Amma da ya hito yana bala'i. Ai kaga duk yadda matsalar tsaro take Kaduna, wallahi gar Kaduna da mu.
A ƙwarai.
Don su ana gana ana wani abu. Amma mu ta kai ga lokacin saboda gwamnati yana son ya dawo APC. Ya aza Buharin kamar ɗan goyo ne.
To.
Ka gane? Ba mu mun riga musu abu ta mai na faɗi wurin ta ne. Ko ba faɗi ba?
Ka sha.
To ya kaza a wani abin ƙwarai na sai a samu matsala, sai ce ba matsala. Ya yi tsammanin zai gyara. To ga inda ta kai shi, ta kai mu. To shi ma Dauda in ya koma ya biya za ta akwai wasu ɗaya mai na kai. Wanda a can biye da shi suna tattalin ɗungu za su ci ya dawo APC, wallahi da ya kira maka ne wannan, to matsalar tsaro bai maganin ta. Don ba APC ga maganin tsaro ba, dan inda ita ga maganin tsaro da in mutum ya dawo da ayi maganin ta. Abinda an maganin matsalar tsaro shine su yi magana tsakani da Allah, tsakani ne da waɗanda aka tura su yi aiki.
Kuma inda akwai
Nawa kuke buƙata na taimakon da jiha a sama akanta gashi. Ni kuma in ba ku yi ba to zan tai ga yau. Ko kuma a matsayin na gwamnati da a gefen adawa ya hito hili ya faɗa ma duniya cewa ga abin da ya yi aiki. Ya tura ma gwamnatin tarayya matsalar ta. Wallahi yanzu kana ganin ai abin da ya kamata. Abu na biyu, ni ina ganin dole sai an yi empower communities. Ba na goyon bayan 'yan sa kai da aka saki suna jiya suna banna. Amma ina goyon bayan kowane gari, kowane ƙauye. To su tashi tsaye su sai makamai, komi girman makami, su kare kansu. Komi tsada ta nika so in ce su kare kansu.
Eh, to amma Amma ai ka sa akwai condition na license.
Saboda mi? A'a. Ya ka jiya. Gwamnati ta shiga gaba duk inda aka buƙatar license ɗin a samun masu. Saboda ko ne a ba mutane dama su riƙa makaman nan ta hanyar legality. Ko kuma in tura ta kai bango su riƙa illegal. Kan nan wuce hujja gare ka ana iya samun bataliya ta bandit kamar mutum 1000, kowanne su yana riƙe da makami, baka iya hana su ba.
Kuma ka hana
Sannan ka zo ka hana wanda zai kare kai ne. Kaga nan gwamnati za ta shigowa, nan propaganda siyasa za ta shigowa. In kai make wannan attempt an ka haɗa ka sai kawo ma duniya. Kuma su jami'ai tsaro da sauran waɗanda ke gudanar da security management, idan sun ka gano cewa to mutane ho za su je su kare kansu in su ba su kare su ba, to dole don su kare kima su, su ma su je su kare su. Saboda mutumin da ya kamata ka kare in ba kare shi ba, in kare kai ne biya girma ka gare. To yanzu yau tsoyawa ma na ba su ko sai yadda ake abubuwan gaba. Amma suka kai ga access da makami kuma suna da suka so.
Wallahi.
Ka gane? Don haka dole ya yi collaboration da communities, kuma kada ya sa kwaɗai ga gwamnatin tarayya na wurin gyara mata rai, yana ɓoye mata laihinta. As long as kana ɓoye mata laihinta, wallahi ba za su yi abin da ya kamata ba. Ko Masari da gwamnan Buhari ya hito hili yana faɗa an kasa.
Ƙwarai.
Kuma duk sanda ya faɗa an kasa za a ga an tashi ana dole a yau. Kaga kada ya tsaya yana blame game, wane wane ne ya jefa ma waɗanda ya san barrantattu ne ba su je ba su gani ba.
Wannan ba zai maganin matsalar ba.
Maganar wane yasa wane yasa aje ta.
Ne a fahimta ta shi ke kawo maganin matsalar tsaro.
To, mu je, Hajiya.
Ranka daɗe, mu ɗauki matsalar ilimi da muke fama da ita a cikin jihar Zamfara. Irin rufe makarantun kwana da tsohuwar gwamnati ta yi. Ana ta kiraye-kiraye ga sabon gwamna da ya buɗe makarantun kwana. Shin kana ganin lokaci yayi da za a buɗe makarantun kwana? Bisa wani sharaɗi ne kai a naka ra'ayi?
In har ta kama, to mi a sharuɗa?
Wato
boarding schools.
Ni dama ina da ra'ayi a buɗe su.
Kana ra'ayi?
Eh, ai dama in kan lura, general speaking, tsakani da Allah, in dai mutum zai wani tsakani ne da Allah, ya sa an samu ci gaba ga harkar tsaron. Akwai ci gaba.
Ƙwarai ku.
To inda ai sustain wannan ci gaban da aka samu, to babu laifi da an buɗe makarantun ne. In kuma aka yi analysis aka gano buɗe makarantun kwanan ba zai yiwu ba, to har yanzu ba laifi ba ne a sake a yi redistributing na ɗalibai formally, a soke boarding. Ai ko jihohin da ba su boarding, a soke boarding ɗin gaba ɗai, a je a inganta makarantun ne a kowace mazaɓa, kowace local government, a inganta makarantun da su, a watsa mallamai su karanta da su gidajensu. Amma a zanna ba a karatu ka, wallahi to ya ma hi banditry haɗari. Don abin da zai haifar mana can gaba ya yi ƙarfin banditry wallahi. Rashin ilimi wallahi ya yi ƙarfin banditry.
So don haka kana goyon bayan a buɗe boarding schools?
Ai ba ai bai yiwu a bakara al'umma ta zama an samu generational gap na education. Ai it's very dangerous. Yanzu muna da generational gap.
Ƙwarai ku.
Yaran ma ko sun ƙare ba ba san komai ba. Yanzu ka yi imagine, yanzu waɗannan da suke mulkin mu sun hau bokon kware ma, an sa su makarantar kware, sun yi karatun kware, sun samu ko secondary school kai ga wancan lokacin ka riƙa wani abu. Amma look at abubuwan da ka faru yanzu. To ina ta ga can an kai ga tuttukan jahilai a ci su ne za su mulkin ƙasar mara zanuwa, jihar na zanuwa.
Wallahi akwai matsala.
Ba zan zanu ba. Sai ko in ta za mu dinga ɗaukowa da wani jihohi muna kawo suna mana aiki.
To an fara cece ku ce akan naɗe-naɗen mukamai. Mutane na ganin cewa wannan da aka ɗauko aka ba mukami SSG ba sananne ba ne siyasance, ba kuma profile na cewa ya kai darakta a level na gwamnatin tarayya. In muka ɗauki naka indicator na yadda kake judging na experience, to kamar ba wai kaiwa darakta a wata hukuma ta gwamnatin tarayya a experience enough da za a ce, ko kuma a akwai masu faɗa cewa ya yi PA na kusan minista biyu 'yan Zamfara waɗanda aka yi, don haka ya aiki da ministoci directly, ya ga da suke yi. Magana kujerar SSG ake yi, looking at also experience da muka samu the last administration, wanda ana ganin shi sakataren gwamnatin da ya wuce yanzu yana ɗaya daga cikin wanda ya compounding issue, ya rikirkita tsarin ta yadda gwamnatin nan da ta ƙare, domin abubuwan an rasa bambancewa tsakanin aikin wa ake da head of service na posting ma'aikacin da ke ƙarƙashin ofishin sakataren gwamnati, sakataren gwamnati na posting ma'aikaci da ƙarƙashin ofishin head of service, abun da ya rikice. Now with ire-iren shi mana Abu na Kwada da aka ɗauko a matsayin director a National Lottery Commission, Lottery Trust Funds, aka kawo shi aka bashi SSG, kana ganin cewa zai iya managing complexity na wannan office ɗin?
To ni a tau fahimta, candidly, da a ce za a da rubuta wani littafi ne na yadda ake raba mukaman gwamnati, in na kawo ga ofishin SSG, abin da zan ci zan ba duk wanda zai yi naɗa SSG shawara shine ya naɗa mutumin da yake da ilimi da kuma experience, wato ƙwarewa da kuma masaniya ta cikin gida game da yadda ake tafiyar da Gwamnatin jiha.
In-house knowledge.
Eh, wa abin da nake nufi shine, yanzu kaga in ni zan yi analysis duk tun da aka fara jihar nan, tun da an kai jihar Zamfara, ya ce in kawo wanda a best SSG da aka taɓa yi, you'll be shocked if I told you, ka san dattijon na marigayi Birnin Tsaba, Allah ya gafarta mai. My own understanding, he is the best, saboda shi ya yi aikin gwamnati.
Tun daga classroom
tun daga yana classroom teacher har kai permanent secretary, ina ga ya director, kai permanent secretary, ga irin tsari na dore ma.
Ƙwarai Kuma ya zo
ya yi kwamishina. To duk abin da aka so cikin gwamnati da bureaucracy da democracy Da wani cracy, duk ya san shi.
procedure.
Kai na blending shi da kawai ba na siyasa ba ne lokacin da yi, amma he should be the best. Then the second, amma in aka to ga zamanin siyasa, if I am to give the best person wanda ya taɓa yin SSG, zan baka mai martaba sarkin Fulani.
Sarkin Bungudu.
Yes, because bai kai perm sec ba, amma ya riƙa mukamin da perm sec ɗin ɗaya abu bai ba, because I think he retired as a director.
Ƙwarai Na mulki kuma.
Kuma director Ya yi sakatare da EXCO.
EXCO da ita ce executive council, ita ce gwamnati.
Ƙwarai ku.
Ne a fahimta ta, duk sanda an ka ɗauko wani wanda bai taɓa shiga EXCO ba, an kai mai sakataren gwamnati, to sai ya lalin ga wanda ciki. Amma in ka taɓa shiga EXCO, ko a matsayin darakta ko sakatare ko a matsayin wani abu ko Yawa, sakatare, ko kana permanent sakatare kusa da abun, ka gane?
Ko ma'aikacin sakatare.
Ka taɓa yi, ko ka taɓa yin kwamishina da kai ake yi, kaga ba wani abu abun da abu ya gari ka, to yana ganin they are the best to be given, not to standing. Mutane, akwai mutane da Allah ya basira waɗanda zaka ɗauko su ka aza su ga mukami yau, to they will come down su yi learning from mutanen da a wajen. Ofishi SSG ba banza yake ba, yana da ma'aikata ƙwararru da shi, wasu tun da an kai Zamfara nan wurin suke.
Ƙwarai ku.
To in wanda an kawo SSG ya kwantar da hankali nai, ya manta da cewa shi Farfesa na ko shi Dakta na ko shi digiri gare ko shi ya taɓa director federal, ya manta da wannan duk, he learn from them and adapt, ka gane? To ana iya samun abin nan. So don haka dole zai sha wahala shi wanda aka naɗa kamin kila ya yi acclimatizing the system din. Amma in ya buɗe mind ne, ya yi learning ga waɗannan ma'aikatan a ciki, to insha Allah he may make it. Lokacin da aka yi min commissioner, yes, ni I was ni teacher, malam lecturer ne, kuma ma ko a makaranta ai na riƙa wasu ɗan administrative mukamai misali. Kuma ina siyasa, na san siyasa Zamfara, amma duk da haka sai da na ta tunana wai ga zan je in koyi mukamin yadda za a ta aikin kwamishina. Na ta tunanin ko in je in samu tsahin nan da na taɓa yin kwamishina sai yin bayani. To bai yi wannan ba, sai na tuno cewa to bari na san wa zan yi. Haka ana kawo ni ministry sai na riƙe ga permanent secretary na tsohon ma'aikaci, ga directors ina, dukkan su kowanne su qualify. Don haka I learn from them easily.
Sauƙaƙe.
Easily. So if you can learn from your workers, you can make it. Amma in ka ce kai ka iya
Amma ka san yanzu akwai gafiya na cewa fa brain drain ya yi yawa ga tsarin civil service namu da
To ai ba yarda ai dole shahi mu, ai ba mu ɗaya ba ne, dole shahi komi.
To.
Dole shahi komi wannan.
To mu je.
Honorable, dangane da naɗa mukamai masu ba da shawara ga gwamnati akan harkokin watsa labarai. A naka ganin gwamna bai tsaya ya lissafi sosai ba ne, domin waɗanda ya naɗa ana zargin kamar ba su da ƙwarewa sosai?
Ana ta ce Naɗa su ce timan rijiya.
To a za a yi. To a abin da aka amarya ai shi ta gaba ango.
A'a, to babu ƙwararri tare da shi.
Ba ni tunani, ai yanzu ni gama faɗa ma cewa team ɗin baya da yawa.
Ba yawan population ɗin ba.
Ba population ba, quality na team ɗin. Ai ba waɗanda to kai yanzu in misali a ce tare da shi akwai yan jaridu, tsahi yan jarida da yawa, ma wajen ma wani amin commissioner, wani mai special assistant, wani kaza, professionals, ai da su zai ba. Abinda kawai kila bai yi ba shine bai yi da mutumin da ya bai samu da ya gane shi bai da su. Don dole in yaba wanga Jelani Baffa nan, wallahi da cikin gwamnatin mutum ba wanda sha waya ne. Ya sha wahala wannan ba Allah. Ba ku za a je a ɓaro ta. Ya taho ya ta banka, ya ta gyara. In ya ɗinki wagganan ta ɓalle nan ne, saboda aikin irin waɗannan image maker bala'i na.
Wallahi.
Za ka zo ka gina gidanka lahiya lau cikin lahiya, kawai wurin healthy a kashe gidan. Su yan jarida iya healthy ne. Suka kashe gida. So in ma ka samu wanda zai iya buɗe baki ya magana kenan. Don ba wai maganan ma ka yi magana ba, ko ka iya magana, you have to be creative.
Wallahi.
Kana dole duk wanda zaka sa ga irin wannan abu ya zama mutumin da ko da aka jiho magana ba sai ya tsaya tunanin me zai faɗi ba.
Kawai zai
Kuma ya zama yana, yes, ai da ganin yadda Jelani Baffa ka magana, ka san yana bincike, yana karatu. Matsalar da ya samu kawai ita ce ba nan jihar yake bai wasu abubuwa ba.
Bai Peculiarity na environment ba.
Yes. So the issue is ba wai idan kana da daɗin baki ko ka iya magana ba za a baka. Kaga wannan akwai professional aspect ciki. In fact, let me tell you, my own understanding of governance, the special assistant on media, the special ko senior ko special senior ko junior ma on press, ka gane, don our press secretary, the SA press, press ko media ko whatever you can call them, to sun yi buƙatar ƙwarewa bisa ga commissioner of information.
A dama wannan haka take.
Sun yi buƙatar ƙwarewa. Shi commissioner of information abin da ake buƙata ya iya siyasa, ko shi duk kalaman da zai yi nashi zai a politically biased. Su kuma waɗanda duk wanda zai magana cikin su dole ya magana professionally, ya abiding by the ethics, kana ya ba da kariya, kuma kariyar ta yi tasiri.
Professionally. Shi yasa kake kakakin gwamna.
Shi yasa kai ka magana ba da ne, because abin da aka ɗauka shi gwamnan bai kai ka iya magana ba. Yes.
That is it.
Ko ya kai ka iya magana, bai da lokacin magana, amma ya gamsu da in ka faɗi magana ko mi ka kwaɓo shi ya ce.
Mai magana da yawu ne an ka ce.
Duk ka faɗi to shi wace. So gaskiya ina ganin inda rashin ba su da team ne. Kuma ka san ita a illa irin wannan siyasa, na gaya maka, Siyasar takara daban, siyasar siyasa daban. Da siyasa ce an kai wadda party is a grown up party, party da a ciki, to da kowane iri akwai.
Cike da ƙwararru.
Kowa akwai.
Akwai lauyoyi, akwai likitoci, akwai
Kowa akwai. Yanzu matsalar da nan, kila akwai 'yan mutanen da sun ka riƙa mai cikin yi wanda da ƙwarewa. To amma ka san ita siyasa fa, in kai riƙa ta hanyar minahici ko sandwich, Kana visiting prop, ka gane?
sai ta mamala.
To matsalar da a ciki shine an tura mukami ba a fara baka a dai mukamin farko, don in ya bayan za a zagaye shi. Yasa in ana siyasa, to wanda zai yi ya hito ya yi gaba ga shi ɗan siyasa, amma wanda zai koma gehe yana minahici minahici, shi bai ce riba siyasar, siyasar ba ta muruwa da shi.
To akwai, okay, tambayar kice ko?
Akwai masu ra'ayin cewa zarge-zargen da aka yi cewa gwamna Matawalle ya bar asusun jiha babu ko sisi, kuma magoya bayan tsohon gwamna Bello Matawalle suna ikirarin cewa gwamna Matawalle ya bar kuɗi har naira biliyan 11. To wani irin cece kuce za a yi wa ko kuma wannan cece kucen da ake zai iya kai Zamfara ta kai ga gaci?
Wanda shiri duk magana da aka aika ba ni na haɗa miki wannan abubuwa, mun riga mun saba da su. Har na had ba na ne ɗazu na ga miki cewa na wani ya tuce na ci biliyan 2 ga wannan lokacin da shi aiki ya wato the issue is, ka gane?
Ina ka taba kwamishina an ka ce kuma ya ci biliyan
Na san kila ko ya je ko ba bai kira ni in bayan ba.
Ya je kuma.
Ka gane, what is happening is that shine da yawa wani bi ana hurta maganganu don ɗaya bata sunan wani ko abin nan. Haka is usual ga su yan siyasa, wasu wani ba ruwa ne, komi zai buɗa ya faɗi. Kana shi ma mai ba da kariya dole ya lalabo hanyar da ya ba da kariya. So ni as far as I'm concerned, wannan duka abubuwan zai a normal, amma dai abin da nika kira ga shi gwamna, kada ya bari wannan abu ya ɗauke mai hankali, ya dawo ya fuskanci matsalar da aka gaba ne. Duk gwamnan da ka ji ko shugaban ƙasar da ka ji ya ɗauki wata 3 yana kukan ba a ban mai wani abu ba, he's no serious. Ka gane? Saboda yadda system ɗin kuɗin gwamnatin Najeriya suke shine da ka san auna ka ce wani kawai kayan ɗan koli na iyayoci na kiyo ciki zai iba abin da zai ci, gobe ma in ya tayoci na ki haka nan za a yi. To haka yanayin jihohin Najeriya suke, dukkan su an dogara ne ga abin da ke zuwa daga crude oil, daga kuɗi da ake bawa daga ƙasa, daga FAAC. To duk an kai FAAC za a kawo kuɗi enough waɗanda sun isa ka yi abin da za ka yi kawo mutane aiki in kana yi. In kuma baka da niyyar wa mutane aiki, kana so ka yi ɓanna, to za ka ɓata maka kanka lokaci kana cewa wane ya min kaza, wane ya min kaza. Allah shiga har tawo mai gidana ba da ya mutu ba, Abdulaziz Yari, lokacin da ya taho gwamnati bai tsaya wani surutu ba.
Commission of inquiry ya sa kawai miƙa.
Bai tsaya na surutu ba, abin da ya kawai sai kulle har hawaƙoƙi aka yi, ya kulle tsawon wata 6, shi ɗaya ya san abin da ya kai, ya biya bashi nan, ya toshe wa kafa nan, ya yi wannan nan, ya tara kuɗin da ko da ya ɓullo ya fara project.
Irin tsarin Umar Yar'adua.
Sai an tashi tsaye kayan ka ya ci mai. To ko wannan idan ya yi hita batun surutai ya zo ne da hankali, wata 6 is enough, duk matsalar da ake ciki A wuce.
A gama tangaɗe.
Wallahi duk wanda gadi wata 6 ana warware shi, saboda abubuwan da ake bai wa jihohi
To yanzu na kaɗe ta tambayar ƙarshe da za mu je ma shine a mutane fa sun razana cewa daga jawabi ne na ranar rantsuwa zuwa hirar shi Vision FM da zagayen da ya kai, kalmar hagu ce ka ta emphasizing da yana ta cewa a ƙara hankuri, gyara wa hana gare haƙuri ɗaya ka bai. So kana ganin ko kana ganin ƙila bayan ya shiga ya ga girman abun ne, ai na Buhari da ce bai taɓa tunanin matsalar girman ta ya kai haka ba. Don yanzu suna magana cewa ba su san dalilin da yasa gwamna hankuri ɗaya ka ce ta wasuwa ba.
Eh, ai shi panic aka ce ma wannan turanci, panic.
To.
Kamar akwai, na taɓa jin, na taɓa karanta wani article ne, wata mata tana analysis take cewa komi girman budurwa idan ta yi aure, sabon aure, kai ko ba zawara ce, ran da duk miji ya shigo ɗakin sai ta ji gaban ta shiga farko. Ka gane? Za a ci gaban ta ya rawa sai ya faɗi. To wannan panic din ne, musamman shi da ya shigo system ɗin da bai da alaƙa da shi.
From private sector to
An ɗauko yayin rayuwa ta ne a private sector, a banki musamman, don kun cikin private sector banki wanda bai yake don su banki ba su san komai ba illa da kawai a tara kuɗi.
Kawai.
Kawai a tara kuɗi, ka gane? A tara kuɗi ɗaya sun ka sani, musamman irin wannan private banks ne, ba irin policy banks ba kamar CBN.
Kamar CBN haka.
To wanda ya aiki irin wurin da bai san komai sai tara kuɗi, shi yasa ma tara da yawa. To yanzu ya taho ya faɗo ga jiha da ya tsammani kila iske wani abu abin ga sai ga ya jiha kuɗi.
A ga dole hankali ya tashi.
To individual na jiha.
Ya jiha kuɗi tiriliyan 9, wallahi ya yi kuɗi. Wallahi ya ga mulki ne ba har ya ga mulki ne da wala ba ta tiriliyan ko shekara 8 yayi ba ta tiriliyan 9.
Gaskiya kam daji ne.
Ka gane? Don haka dole samu wannan panic din. Tunda ba system din ba ne, bai saba da shi ba. Kana na biyu, abinda dama ka rage mutu wannan razana. Kamar in kana ɗan siyasa, gogaggen ɗan siyasa da ka saba, kila ka riƙa yan mukaman siyasa, an yi rigima da kai, na an ci zaɓe, na an faɗi zaɓe, to ka saba da ganin system ɗin da kuma kaka shigowa cikin shi, baka dai taɓa shugabancin ba ne, amma ka san duk abin da abu ne. So ina ganin his panic is genuine. Ina ganin with time, yes, of course, genuine is normal. What I mean is normal.
Ito amma dai hankurin da aka yi, mutane na ganin To.
Na ce ma ya ɗan razana ne. Sai ya ɗan samu lokaci kamin abin ga abin ba sauƙi gare ba fa. Don ba system ɗin ne ba ne, ba system ɗin ba ɗan siyasa ba ne. Whether we like it or not, dole shi ya san ba ɗan siyasa ba ne wallahi.
Ƙwarai ko.
Ka gane? Kanan ba ma'aikacin ma gwamnati ba ne, ko cikin aikin gwamnatin ma ba ko na jiha ba ne, mu ko jihar ba ma irin Zamfara ba, don daban take ita ma. Don ko kana ma'aikacin gwamnatin jiha, to ita Zamfara na ta karatu wallahi da bai Saboda an samu waɗanda gurɓata karatunta sun ka aza ta ga hanyar banza, wanda sai an tashi tsaye kuta dawa ga sana'ar musulmi ba.
Subhanallah. To amma rake ɗaya, muna godiya da ka samu dama dai muka yi wa tattaunawa, akalla kaɗan bambance muna wasu abubuwa da suke suna da sassarƙiya, musamman kuma game da abubuwan yanzu da muka tinkara, la'akari da cewa muna da sabon gwamnati a sama wadda kuma tana buƙatar ire-iren sharhi na masana irin ku domin samu a saita al'amura. A madadin abokiyar gabatarwa ta da dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.
Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.